Mayar da sakamakon makircin ami a kansu. Sakamakon wannan yaudarar Allah zai mayar da ita mi a kansu. Da haka baka cewa kai tsaye ka ce ai sunan Allah ne mukhadi'un. La, ba za a ambaci Allah da mi ba wannan sunan ba. Wa qawlihi, da farar Allah madaukakin sarki, wa makaru wa makara Allah. Allah ya ce sun yi makirci, sun kulla abin da suka kulla na makirci, wa makara Allahu, shi ma Allah ya yi makircin. Ma'ana Allah ya mayar da sakamakon mi makircin a kansu. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafificin masu mayar da makirci. Kaga Allah ya ce mi wa makaru, sai ya ce mi wa makara Allah. To kai baka to aka ce ya makiru, a ba za a ambaci Allah da mi ba da wannan sunan ba kai tsaye. Haka Allah ya ce nasullaha fanasiyahum, sun manta da Allah, fanasiyahum, shi ma sai Allah ya yi mi ya manta da su. Baka cewa ya nasi ka ce ha kira Allah da wannan sunan, a'a. Waɗanga ayyukan Allah ya jingina ma kansu shine ala sabilil jaza, akan hanya ta mi ta sakamako. Kayan makircin an mayar da mi makircin a kanka, kayan yaudara kai ma an yi mi an mayar da wannan yaudarar a kanka. Ka manta da Allah, Allah ya yi mi ya manta da kai. Aljaza'u kenan min jinsil amal, yadda kai aikin kai ma haka za a yi mami wannan aikin. Sai mallan ce walakin, sai dai la yajuzu, baya halatta, itlaquha ala Allah, mutum ya jingina waɗannan abubuwan, waɗannan sunayen ko kuma waɗannan siffofin ko waɗannan ayyukan kai tsaye ga Allah madaukakin sarki, fi ghairi ma siqat fihi min al-ayat, ba tare da tazo ba tsare a cikin ayoyin Alqur'ani. Da Allah ya ce yukhadi'una Allah, sai ya ce mi wa huwa khadi'uhum. Allah bai ce kawai wa huwa khadi'uhum ba, bai kawo yukhadi'una Allah ba. Allah bai ce wa makara Allah ba, alhali bai kawo mi wa makaru. Sai da Allah ya kawo aikin da suka yi, sannan shi kuma sai Allah ya ce ya yi musu irin wannan aikin. Da kai tsaye fala yuqalu.